Kana waya kana kallon game kuma kana subhanallahi walhamdulillahi, kana waso kuma kana subhan. Dan Allah, ko babban mutum ne yanzu kuka zauna kuna tauna da shi, ka je fadar sarki zaka karɓi wani sako ko zaka ba da wani sako, sai ka ɗauko waya haka kana na'am, ina jin ka mai martaba, na'am. Dan Allah, fadawa in ka ci sa'a me za su yi ma? Ko ka je a ce an gayyace ka, wato mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ko mai girma ciyaman ya gayyace ka, za ku tattauna wata babban magana, kawai sai ka ɗauko waya ka kana wasa, ina jin ka Mr. President, eh haka ne fa, gaskiya ne, eh to okay. Dan Allah ka yi mutunci? Ko kuma sirikinka ne, ka je gaisuwar sirikai, baban yarinya ya fito da abokinsa, kuma kai ka zo da abokinka za ku gaisuwa, ka ɗauko kana yau baba ina jin ka, dama na zo ne mu gaishe ka kuma mu ga. Dan Allah, wannan shi ne misali. To yanzu Allah fa, Allah kake wa zikiri kuma kana wani abu. Ai ka aje komai kawai ka kalli gabas, subhanallah, alhamdulillah. Ko kana abin to hankalinka yana kai. Wannan hudurul kalbin shine sirrin cin nasarar zikirin. Shi sa wani zai faɗi la ilaha illallah 1000, wani ya faɗi ɗaya, sai ɗayansa ta wuce dubun, saboda ikhlasin da yasa aka faɗe ta ya ninka na wancan da yawa. Saboda haka a sa Allah, ka sa Allah, ka dinga halarto da girman Allah a zuciyarka. Ganin girman Allah ɗin nan da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da sa ikhlasi da fifita duniya kalla. Me yasa aka ce in ka zauna da mutanen kirki zaka koyi abu shida? Na farko zaka koyi ambaton Allah, zaka koyi ƙaunar Allah, zaka koyi wato girmama Allah, kuma zaka koyi bin dokar Allah, kuma zaka fifita lahira akan duniya. Sannan kuma zaka koyi wato me ake kiransa halaye masu kyau wanda zaka yi zaman mutane da su. Gaskiya an fi so mutum zai zikiri ya tara hankalinsa. In ka ce subhanallahi, ka halarto ma'anar, ka ce Allah abin tsarkakewa ne daga mata da ɗa da jika da farko da ƙarshe. Allah ba a jingina masa tawaya, baya mutuwa, baya bacci, baya gazawa, shi ya kowa, shi ya komai, baya buƙatar kowa da komai a wajen kowa. Subhanallahi ka duk ta ɗauki waɗannan manonin. In ka ce alhamdulillah, ka halarto duk wata ni'ima da Allah ya maka, ka shigar da ita cikin godiyar nan. Allah ya yi ka, ya baka lafiya, ya baka ido kana gani, wani bai da ido, ya baka hanci kana shaƙa, ya baka kaza. To ka dinga halarto da wannan godiyar da kake wa Allah. In ka ce wala ilaha illallah, kana nufin ka ɗau alkawari ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi bid'a ba. Sannan ka ce kuma wallahu akbar, kana nufin ba wani abu da yake girma a gurinka kamar Allah. Da haka kana girmama Allah, kana girmama dokokin Allah, kana girmama manzannin Allah da annabawan Allah da duk wani abu na Allah a gurinka mai girma ne. To haka ake so ka dinga halarto da ma'anonin.